Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 75. Idan wani abu ake a family ɗin su Nadiya, duk da baya son fitar Najibar, yakan kai ta dare da kansa a cikin motarsa, ta shiga ta yi barka ko jaje, sannan su ja su yi wajen hutunsu. Wajen da a da sukan haɗu ne don su yi faɗa, har ma su buga basketball, wanda yake bin takunta a hankali, yana tare ta don kar ta faɗi. Takan yi sport dai, amma haka nan kafin su fito, kafin su biyo wajen mai kilishinta su siya, sannan su shiga ta ɓoyayyar hanyar da sarkin dogarai ya saka aka fasa yake gadinta da kansa idan Sultan zai fita har ya dawo. A gidan Abi ana zama ne na fahimtar juna, haƙuri da juna, juriya da tarbiyyar yara. Dan kuwa Nana Maryama, wato Ummu, ta zame masu uwa wacce haihuwarsu ce kawai bata yi ba. Amma dukkan wata ɗawainiya da su dariyarsu ko kukansu a kafaɗunta suke zube su. Inda mijinta ya zame masu uba tsayayye mai ba su kulawa ta musamman, mai gindaya doka a wajen da ya dace, sannan baya tashi a kanta, mai saka ido sosai akan tarbiyyarsu, mai dafa wa matarsa, yana ba ta gudunmawa a dukkan abin da ta yanke masu na zaman rayuwa. Hakan ya saka su dukkaninsu suke tafiye da rayuwarsu bisa aminci, kulawa da juna, ladabi da biyayya a tsakanin juna. Sannan ko yanzu idan ka yarda ka taɓa ɗaya a family ɗinsu, to fa ka janyo wa kanka rigima ne da ahalin gidan Mutallab. Sannan a yanzu faɗan ya canza salo ne, maimakon daga kan Ɗayyabu sai ya faro daga kan Mutallab, ya zarto kan Nana Maryama, ya dire kan Najib. Masarautar Agadez. Wahalar da suka sha ta tsayin wata biyar biyar kowacce a gidansu a ƙarƙashin ikon wanda ya isa da su, ta saka suka yi sanyi tamkar kazar da ta sha dukan ruwan sama. Sun yi sototo da su har ma suke laɓewa a lokacin da aka fitar da su aka gabatar da su suka dawo mutane sak kamar kowa. Sarkin garin Agadez ya yi duka da kyakkyawar bulala, ya gindaya rantsuwar cewar ba zai iya ɗagawa duk wani mai wulaƙanta ɗan adam don kawai Allah ya bashi dama ba. Ya kawo misalai da ayoyi ya fasarce kan ko musulmi ya hana da irin alƙawarin azabar da za ta tabbata akan masu irin halayen Gimbiya da Zinariya kafin ya sanar da gayyar ɗaurin auren Yarima da Gimbiya Umma Kulsum rana ɗaya da ya Ɗayyabu. Hakan ya saka Gimbiya ƙara rumtse idanuwanta, domin kuwa wannan lamari har ya taɓa lafiyarta, dan a yanzu fama take da hawan jini mai ƙarfin gaske, domin bata taɓa tunanin za ta wayi gari ita Gimbiyar sarkin garin Agadez a gidan horo a gidansu ba. Hakan ya saka suna komowa ta sallami masu hidimarta, don idanuwanta gani suke yi dariya suke mata. Sun gama raina ta, sun gama ganin ta a wulaƙance. A yanzu kam ba ta da wata daraja da faɗa a ji a masarautar Agadas. Inda Zinariya take ƙara ɗaga mata hankali da koke-koke da magiya da roƙon a taimaka a mayar da ita ɗakinta, ta tuba ba za ta kuma ba. A yanzu masarautar na tafiya ne bisa mutunta bawa, darajar ɗan adam, bayan masarautar kansu sun samu ‘yanci daidai misali, domin ba za ka kiraye su da bayi ba, sai dai mahidimta haka, kuma har salari ne da su. Gimbiya Zara'u kuwa na ɗauke da cikinta wata 4 abinta, inda sarki ke nan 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 da ɗan cikin nan yana mai bata kulawa ta musamman. A yau yayi wani irin barci mai cike da mafarkai, wai ana miƙo masa jarirai. A lokacin da ya farka, sallar asbahi ne ya sauke dubansa akan Nadiya. Baiwar Allah ta ƙara buɗewa ta zama wata irin rusheshiya. Gashi yanzu ba ta samun wadataccen bacci sai goshin asuba. A haka yake tashinta ta gabatar da ibadarta. Mahaifiyarta ta nemi alfarmar ta koma gida ta haihu, amma ya kasa bari. Da sauri ya kimtsa ya gabatar da sallarsa kafin ya zauna ya shiga tashinta. Da ƙyar ta iya tashi, ga nauyin jiki ga nauyin bacci. Ya taimaka mata har zuwa bayin, sannan ya dawo ya zauna da carbinsa a hannunsa yana ja. Wayar sai ya ɗauka ya shiga dubawa don ganin saƙonnin da ya samu. A yau ma ya ci karo ne da message ɗin Zinariya. Bai duba ba, ya goge shi ya ajiye wayar gefe. Sai da ya ga ta tayar da sallar sannan ya miƙe ya nufi ɓangaren Ami. Don duk idan aka ce ba kwanakin Najiba ba ne, hankalinsa kacokan na kanta. Yakan kwana yana mafarkai, wani mafarkin ma har da su gudu zai kai ta asibiti. Tunda ya buɗa ya fara cin karo da yaran gida. Ga wani daddaɗan ƙamshin turaren wuta da ya daki hancinsa. Sai shige da fice suke murna kwance akan fuskokinsu. Hakan sai ya bashi mamaki, domin su ɗin ba masu tashin asusubar nan ba ne ba. A hankali ya idasa kutsawa ya shige falon. Nan kunnayensa suka fara jiyo masa muryarta a sanyaye. Ta ce, "Ammi, ba zan iya shan kunu ba, ni dai kin ga kunu na busa mutum. Haka kawai na zama ƙatotuwa a ringa yi min dariya." Amina dariya ta ce, "Najiba na, ki taimaka ki sha kunun ki, kin ga yaran nan da suke matso-matso da baki, ina tsoron su yi tsotso. Idan kuwa babu ruwa za a sha rigima a gidan nan." Wata iriyar zabura yayi har yana jin zai faɗi a ƙas don ƙarasawa wajen da suke hayaniyar.
Da sauri ya bayyana a gabansu, gaba ɗaya jikinsa ne ya ɗauki rawa, har ma ya rasa me zai furta a lokacin da ya ga Najiba zaune saman katifa mai ɗaukar mutum biyu, gefen ta sange ne irin na jarirai da wasu jajayen jarirai suna kwance luf, sai 'yan uwanta da suka zagaye ta. Ami ta rinƙa murmushi tana ganin yadda ya rikice, ya kalle ta, ya kalli yara, ya kalli Amin, ya kalli 'yan matan da duk suka sadda kawunansu suna gaishe sa. Ami, yaushe, yaushe? Ami biyu ne? Ami, yaya aka yi ba a kira ni ba? Ami, wai da gaske ko ɗaya daga cikin mafarki na ne ne? Ya rinka faɗi bakinsa na rawa kamar zai faɗi ya haye saman katifar. Sallamar su ya ɗaya da Abi ne ya saka su juyawa. A lokacin shi ko ido rufe so yake ya shafa gefen fuskarta ko ma ya sumbace ta. Sai kusantar ta yake yi tana ɗan kakkaucewa tana sadda kanta. Yayin da ya bi kansa sai ga hawaye yana ciro yaran yana miƙa wa ‘yan uwansa da mahaifinsu. Sun kasa furta wata kalma mai nauyi. Sai can ya ɗaya ya ce, Ami, wai dama ba wahala haihuwar? Ni kullum da tunani nake kwana, irin yadda Najiba take da son jiki idan ta tashi haihuwa duk sai mun fita hayyacinmu. Wai sai kawai yanzu na ga message. Ami da farin ciki ya kasa ɓoyuwa a fuskarta tana dariya ta ce, tun ƙarfe 1 take naƙuda, shi ma ogan ai tun lokacin na gwada kiransa amma ba a ɗaga ba, sai na masa uzuri kawai. Muna tsaye muna kulawa da ita har abin ya ida su kankama. Wallahi Allah ya bata mai sauƙi tunda an sauka lafiya, amma ai haihuwa haihuwa ce Ɗayyabu. Yaya Ɗayyabu ne ya rinka jejjera mata sannu, shi kuwa Shahidu ya riƙe hannunta na dama yana kallon ta. Wani irin farin ciki da maɗaukakiyar ƙaunarsa baki ɗayansu ya saka shi jin son ya ruƙunƙume ta, ya ƙwala ihun sunansa ya yi ta murna abinsa. Ƙarshe dai a wajen nan har Nadiya a nan ta same su, inda ta rinƙa santin babies ɗin maza baki ɗayansu masu girma da kyau, kamar za ta haɗiye su, haka take ji a cikin zuciyarta. Sun haɗe sun cakule har ta da yaran sun saki jikinsu a gaban Sultan, wanda ya kasa ya tsare yara a hannunsa, haka kuma hannunta a hannunsa. Ya kasa saki sai faman murzawa yake yi a haka. Har aka zo maganar shayarwa, na ya ƙura mata ido cike da burgewa, yana kallon yadda suke kiciniya ita da Ummul Khair. Kansa ya ɗan girgiza yana murmushi. Ya miƙe ya bar wajen don a baiwa masu son shigowa barka damar shigowa, domin an dakatar da su a waje. An sha suna lafiya, sunan da idan na tsaya zane dole ne ma mu shekara a wajen nan. Harka ce ta manya, manyan ma saraki, don haka ki hasaso yadda lamarin ya wakana, Hajiyata. Yara dai sun ci suna Abdallah da Muhammad. Suna yin sati 2 da kwana 2, auren yaya Ɗayyabu ya rage saura sati 3, Nadiya ma ta haihu. Ta samu yaronta namiji fari tas, shi ma ƙato da shi. Na haka kuma yin wani zaman sunan inda baki ɗaya Najiba ta hargitsa taron ta hanyar shigar da take sakawa. Ga ta jegon ya karɓe ta, fatarta ta ƙara murjewa, sai kawai take baza abin kallo da ƙamshi idan ta gifta. Haka kuma a tsaye take kam ƙafafuwanta akan al'amura. Uwa uba mawaƙiyar nan ce ta Larabawa ta sake zuwa, wadda a lokacin da kiɗan ya tashi, Shaidu sai da gabansa ya faɗi. Da sauri ya ba da umarni a kai wa Najiba ƙaramar wayarsa don ya san bata ma san inda tata wayar take ba. Murmushi kawai take zubawa a lokacin da take jin kashedinsa na kar ta kuskura, kar ta yarda, kar ta yi gigin yin rawa. A hankali ta furta, haba takawa, haba uban gidan Biba. Zan yi maka rawar kaɗaki ne, zan juya maka har na kaɗa maka ƙuguna, da yi maka rawar kalangu daga ni sai kai. Na daina rawa ko don su Abdallah. Murmushi ne ya suɓace masa ya ringa ɗan gyaɗa kansa cike da ƙasaita. Hakan ya sa dogarai sadda kawunansu suna miƙo gaisuwa da kirari don ganin Saraki na murmushi. Ya tafi duniyar shauki. Gimtsewa yana mai kashe kiran tare da sauke ajiyar zuciya. An watse taro lafiya. Bayan watse taro ne mahaifiyar Nadiya ta zo har wajen Ammi ta duka ta nemi alfarmar Nadiya ta je gida ta yi wanka. Ba don komai ba sai don ita likita ce kuma Nadiya ta ƙaru sosai wajen haihuwar nan. Tana son kula ta da kanta. Duk da ba a yin haka, ba a zuwa wanka a gidan sarauta, amma sai Ammi ce mata wannan alfarma domin ko tun sarar da maciji mata suka so haka. Aka hana, a yanzu kam sai ta ba su wannan dama domin ko babu komai iyayenta ne, ai kuma suna da karamci da kawar da kai. Shirye-shirye ya kan kama, Umma Kulsum ta shige ɗakin gyara, inda Najiba ke makalewa ita ma ana bata gyaran nata na musamman domin duk wani abin da Ummu za ta sha tare suke sha, har ma ta fi ta mayar da hankali domin a yanzu ta fi ta sanin darajar abin. Auren ƙara ƙarasowa yake, bai fi sauran kwana 2 kaɗai a ɗaura auren Yaya Ɗayyabu da amaryarsa ba, sannan nas Ummu ma da Yarima. A wannan rana ne su Zahra'u, su Yarima ango da babban amininsa mai suna Idris suka yada zango a garin Damagaram tare da 'yan rakiyarsu tun ƙarfe 10 na safe cikin jirgin Air France da ya wuce don sauka a garin Niamey.
Suna sauka haɗewa suka yi da ‘'yan uwanta, suka harhaɗa abin da suka ajiye a group ɗin da suka yi create iya su ‘'yan matan. Suka yi shawara don ba da gudunmawarsu ga yayansu abin alfaharinsu. Zara'u kanta take babarsu wacce komai ya shiga hannunta sai ya tai mamakin irin ƙoƙarin da suka yi. Na suka samu Ami da Ummu wacce ita ma ta zo gidan a yau, domin a nan masarautar za a gabatar da shagulgulan auren duka biyu. Suka zube masu tarin kuɗin da takardojin addu'o'in ƙananun da suka rubuta, ciki kuwa har da takardar Najiba, inda ya rubuta kalamai kamar haka: "Yayana, ina maka addu'a ka samo min babies mata da yawa da yawa." Duk dariya suka saka a lokacin da aka yi kiransa aka gabatar masa da irin ƙoƙarin ƙannen nasa, sai kawai ya haɗe su baki ɗayansu a jikinsa yana ɗan bubbuga bayansu. Tabbas ya ji wani irin daɗi mai sanyaya zuciya, sannan ya ƙara ji a can ƙasan zuciyarsa cewa ahalinsa ahalinsa ne, jinin Mutallab ba za su taɓa zubar da ɗan uwansu ba. A tsaye suke kan ƙafafuwansu kan shirye-shiryen. Rana na yi suka kwasa a cikin motoci tare da dogarai 'yan rakiya. Wajen motar dogaran kanta mota huɗu ce suka saka su a tsakiya. Cikin shiga ta alkyabba a rurrufe masu ko'ina suka yada zango a gidansu amaryar Yaya Ɗayyabin. Irin tarbar da suka samu sun ji daɗinta sosai. Iyayenta ba wasu masu arziki ba ne, amma mutane ne masu wadatar zuci. An musu dahuwa, an gyara musu waje, an shimfiɗa musu tabarmu da dardumo. An kawo musu sassanyen tukuɗi wanda ya ji damu da sassanyar solani. Ya sha siga da kayan ƙamshi, ga uban cikui ɗin da ke ciki. Aiko suka baje tamkar ba matar sarakai ba ne a wajen. Suka sha abinsu ana wasa ana dariya, inda mutane ke ta son su samu damar ganin su, amma dogaran nan sun kasa sun tsare. Don kuwa kiran da Sultan ke yi yana ƙarawa yana ƙara saka sarkin dogarai tsayawa ƙiƙam a ƙofar shiga. Sai mazurai yake yi ya kasa ya tsare domin uwar ɗakin suna ciki. Abin da ya kawo su suka shiga yi, wato kitso da ƙunshi. Sun rarraba ayyukan a tsakaninsu, inda ƙanwar su Mami ita ma ta ƙware a wajen zana ƙunshi kamar wata aljana. Haka ta ringa zane masu ƙafafuwa Najiba kam ta cire alkyabba ta ajiye ta shiga yayyara wa antinsu kitso, wacce ta sake cikinsu take ta ƙara karantar su da jin ƙaunarsu a cikin zuciyarta. Domin ita a duniya ta tabbata Allah ne ya wanke ya bata wannan bayan Allah da ake tsoro a cikin gari. Ita kam sam bata ga abin tsoro a tattare da su ba. Abin ƙaunarta ne, farin cikin zuciyarta ne, mutanen rufin asirinta ne, tunda suka nuna mata ƙauna duk irin arzikinsu da sarautarsu suka rungume ta a jikinsu, sai kawai take ji a ƙasan zuciyarta. Lallai addu'ar samun miji na gari da dangi masu sauƙin hali da ta taso tana yi tun tana ‘yar ƙaramarta ne Allah ya amsa mata. Ba su suka bar gidan nan ba sai kusan sallar isha'i. Shi ma kira ne ya shigo wayarta, tana ɗagawa a dake ya furta, Zaki ja abin da zaki shiga kulle, ke da fita sai na maki wani cikin kin haihu. Kin manta jariran da kika bari a gida ne?" Murmushi kawai tai tana sakawa kitson da aka kusan gama mata riban. Suka miƙe suka yi masu sallama. Nan su ma suka yi masu bajintar tasu daidai ƙarfinsu, inda aka haɗo su da uban kuɗin nan cike da ƙaton kula har biyu da kayan damunsa, wanda hakan ya masu daɗi don kuwa sun ji daɗin gurmbar nan sosai wallahi. Suna zuwa gidan ba zama ba suka yi. A nan aka gama wa Najiba kitsonta, suka tarar Ummu ta ci ƙarfin kitson Umma Kulsum, wacce ake mata wasu irin ƙananan kitso masu shegen kyau. Umma Kulsum ta yi wani irin fresh da ita, ta ƙara fitowa ɗas da ita. Dama duk ta fi su hasken fata, sai fatar ta ƙara haske sosai da santsi. Ko a ido ka kalle ta, za ka so kuma kallon ta, domin abar sha'awa ce. A zaune da take daga ƙasa wata 'yar kujera ce ta tsugunne, wacce Balarabar ta ajiye mata. Ana mata kitson tana kawo turaren wuta na tsugunne lokaci zuwa lokaci tana saka mata. Wannan turaren da irin gyaran ƙasan da aka yi mata ya saka ko 'yar yatsarta ba ta gigin gwada sakawa a jikinta, domin kuwa ta yi wani irin matsewa abin ba a cewa komai. Nan Najiba ta zauna bayan ta watsa ruwa ta shayar da yaranta, sannan ta miƙa wa masu kula da su, ta kama kan Ammi ta shiga kitsa masu duk kuwa da irin tarin gajiyar da suka shigo da ita. Zara'u kuwa ta shiga ƙunsa mata lalle namu na Hausa. Ummul Khair ce ke ta turo baki tana hararar wayarta, ta ɗago daga saka farcen da take yi wa Ummi. Ta kalli Umma Kulsum ta ce, "Ammi, kin ga ba? Wallahi na san ita ce ta ba ma Yarima namba na ya ba wannan mutumin da suka zo tare. Ni su fita a harkata ba zan iya ba gaskiya." Ammi ta ce, "To wai meye ne aibansa? Dan kawai yana nesa da gari?" Ummul Khair, ai idan abin ƙi ga gidan da ya kama za ki zo ki ga gidan ko? Ni wallahi kau nutsuwar yaron ne ma ta burge ni.
Gashi kyakkyawa mai ladabi da biyayya. To me aibinsa? Ɗan bakinta ta ƙara turowa tana jin Najiba na gyara zamanta. Tana tsaga kitson kan Ammi ta ce, Ammi, balle ma kuɗi ne da shi na rantse. Kin ga fa a Abuja da yake zaune a can aka haife sa. Mahaifinsa ya rasu da wani ne ya bar masa tarin dukiyar da shi kansa bai san adadinta ba. A haka mahaifiyarsa ita ma ta rasu. Shi ne ya ƙi kula kuɗin ya je karatu. A waje suka haɗu da Yarima har suka ƙulla abota. Ke kam an yi solobiyo. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma bari.